Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da girma Malam Ismail, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Dan uwansa Malam Babba da yake wannan guri, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Manyan malumma da suke wannan guri mai albarka, da izininsu muna so sa mana albarka a cikin wannan abu da za mu ce, wanda ba mu kai mu ce ba aka ce mu ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cewa. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani a ciki, yake cewa yana so a tattauna a cikin abin da ya shafi menene maulidi. To, abu ne wanda yake gurin malaman tarihi za a koma, alal aqal in mun ɗauko maganganu kamar irin na Imamu Suyuti, irin na Imamu Ibn Kasirun, irin na Imamu Zahabi, Allah ya ƙara musu yarda, a cikin abin da yake na tarihin maulidi da aka kawo gaba ɗaya. Idan an ce kalmar maulud a Larabci, in an koma kalmar maulud, maulud abin haihuwa. To amma idan an koma gurin malamanmu na sufaye, Allah ya ƙara musu yarda, kamar yadda malamai suka kawo a tarihance, menene ainihin maulidi, yaushe aka fara maulidi, wane ne ya fara maulidi? Wannan gurin malamai suka ce ainihin mutumin da ya fara maulidi shine wato Irbil Malikul Muzaffar, sarki wanda yake mai cikakken iko, sarki wanda yake mai adalci, sarki wanda yake sunni a cikin abin da yake na sha'anin addini, kuma sarki ne wanda yake ash'ari, ma'ana a cikin abin da yake sha'anin tauhidi, kuma sarki ne wanda ya kasance mai adalci a cikin garinsa. Ba ni na faɗi wannan ba, babban malami daga cikin malaman 'yan Izala, Allah ya ƙara musu lafiya, shi ya faɗi wannan, Ibn Kasirin, yake cewa malikun sunniyun, malikun adaliyun, malikun mamlukun ladhi yamliku kulla shay'in min al'adal. Sarki ne wanda ya mallaki komai a cikin abun da ake cewa wannan adalci ne. Sarki ne wanda lokacin da ya ƙirƙiri maulidi, duk da wasu malaman sun ce lokaci ne wanda yake lokaci na Fadimiyun, ma'ana 'yan Shi'an na Fadima, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. A lokacin da aka ƙirƙiri wannan maulidi, wannan sarki mai adalci a ra'ayinsa ya ga kawai ya kamata a cikin shauƙi da zauƙi da yake da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a haɗa wani taro, a haɗa wani sha'ani da za a nuna wa yara da manya da sauran mutanen gari su fa waɗannan sarakunan ba irin sarakunan baya ba ne, irin sarakunan da za a ce sarakuna ne masu kashe malamai, sarakuna ne masu kyamatar gidan manzon Allah, sarakuna ne masu kashe masoya manzon Allah. Ya ce to bari ya nuna wa duniya cewar shi mutum ne wanda yake cikakken masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya haɗa taro kamar irin wannan taron. Idan an zo an ce, "Malam Mujahid, zo kai mana baituka a cikin abin da yake na yaban manzon Allah." Idan an lissafa ka yi baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka tsaya, sai ce to a bashi dinare 5. Idan ka zo kai 10, sai a ce a baka dinare 10. Sannan za a yanyanka shanu, za a yanyanka raƙuma, za a yanyanka abubuwa na daɗi, sannan a kawo abinci a ajiye, iya ganinka iya cinka. Sannan kuma in ka zo wannan guri, ko da ba kai wannan baiti na kasida ba, za a ɗauki kuɗi a baka. Babban malami na Imamun Nawawi, Sheikh Abu Shama, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ban tarar da wani abu da ya zamanto nan bid'a mafi alkhairi ba sai bid'ar da aka kirkira a zamani na, wato shine bid'ar maulidi. Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce an fara maulidi a ƙarni na 500, shekara ta 500 bayan hijira, wasu sun ce shekara ta 400, wasu sun ce shekara ta 300. To amma dai mafi rinjayen maganganun malamai, ƙarshen shekara ta 400, farkon shekara ta 500, sannan aka fara yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malamai suka yi bayani, a wannan lokaci sai aka yi ta taɓa alƙalima akan cewar shin wannan maulidin ya halatta, shin wannan maulidin bid'a ya dace a ce an jingina manzon Allah? Malamai suka yi ta taɓa alƙalima. Mafi rinjayen abun da malamai suka taɓa alƙalami akai cewar shine ya halatta, wannan bid'a ce mai kyau. Sannan kuma duk wanda ya yi zai samu ladan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koma cikin Al-Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafat Ashabul Jahim na Shekul Islam Ibn Taymiyyah.
Babban malami a wato manhaji na Izala, wanda yake faɗa a cikin wannan littafi mai albarka, yake cewa dukkanin duk shekara masoya manzon Allah suna yin bikin maulidi. Ana tara mutane a ci abinci, ana tara mutane a yi farin ciki, ana yin sabon kaya, ana yin duk abin da yake na farin ciki. A yabi manzon Allah a cikin sira, a yabi manzon Allah a cikin shi'iri, a yabi manzon Allah cikin madahu da sauransu. Gashi nan. Shikenan, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa to dukkanin wani wanda yayi wannan a bisa munasabar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai samu ladan soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da ma mu ce za mu samu wani lada daban ba bayan na soyayyar manzon Allah, domin hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallama yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Dukkanin mutumin da kake so ran alkiyama tare da shi za a tashe ka. Idan kana son manzon Allah, ran alkiyama za a tashe ka tare da manzon Allah. In ɗazu, kamar yadda malami mai jawabi ya faɗa ɗazu, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa Annabi Musa ya yi ta tamanni, ya yi ta tamanni a tashe shi a cikin al'ummar manzon Allah, kuma Allah ya masa alƙawarin za a tashe shi a cikin al'ummar manzon Allah. To kaga wannan saboda girma da kima da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi idan baka san manzon Allah, an cuce ka. Shi yasa aka zo wani zamani sai a ce wai wannan son ka da manzon Allah yayi yawa, ka rage mana. Wa iyazun billah. Sai ka ji ana cewa wai yaban da ake wa manzon Allah yayi yawa, wanda in ubansa ake ba ba zai ce yawa, ca zai a ƙara. To kaga wannan ya zamanto wajibi ne. Idan ba ni a tunanina, idan ba ta irin wannan munasaba ta maulidi ba, babu lokacin da za mu zauna mu shiryar da yaran mu soyayyar manzon Allah. Yanzu gashi nan an taru, ga iyayenmu a gurin nan, wanda yanzu dare ya fara dare. Idan ba a gurin maulidin nan suke ba, da tuni yanzu suna can sun yi bacci. Amma yanzu gashi wanda suka haɗa maulidin nan mai albarka, jikokin jikokinsu ne, amma suka kirawo su saboda manzon Allah. Su kuma iyayen nan namu da kakanninmu suka amsa wannan gayyata saboda manzon Allah, suka zo suka zauna a wannan guri. To ba komai ne manzon, ba komai ne maulidi ba, soyayyar manzon Allah ita ce maulidi. Ba komai ne maulidi ba, a zauna a shayar da juna wane ne manzon Allah, a faɗi tarihinsa daga haihuwarsa zuwa rayuwarsa zuwa hijirarsa zuwa wato ainihin har da ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan an ce wane ne ya fara yin maulidi, Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah shi ya fara yin maulidi. Ina hujja? Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yarda, malamin hadisi ne, ya kawo wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana aka tambayi manzon Allah, ka ce ya Rasulullahi, mun ga kana yin azumi dukkanin ranar Litinin da ranar Alhamis. Sai manzon Allah ya amsa ya ce ina yin murna da farin ciki da godiya ga Allah saboda wannan ranar Litinin aka haife ni. Ita kuma ranar Alhamis ita ce ranar da ake ɗaukaka dukkanin ayyukan bayi zuwa ga lillahi izzatu wal jabaru. To me yasa kai manzon Allah ya ce yana azumi ran da aka haife shi don murna da farin ciki? Wannan hadisi ne ingantacce, malaman hadisi sun inganta ya kuma ta ko ta ina ba shi da wani aibu. Sannan manzon Allah ya ce idan ma an zo an ce wannan maulidi bid'a ne wannan, to manzon Allah a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, tunda dai babu littattafan hadisi kamar littafin Bukhari da Muslim, manzon Allah su zama yake cewa man sanna sannatan ko man sanna sunnatan hasanatan. Manzon Allah ya ce dukkanin wani wanda ya ƙirƙiri wata sunna mai kyau. Mecece wato wata sunna mai kyau? Shine irin waɗannan ayyuka: a zauna a yi karatun Ƙur'ani, a zauna a yi dala'ilu, a zauna a yi sirar manzon Allah, a zauna a shayar da yara da mu ƙananu wane ne manzon Allah, ya manzon Allah ya rayuwa. To kaga batun ka zo ka ce wai bid'a ne, sai Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya kwabda wannan maganar a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wal Ikhmadul Biɗa, yake cewa kai ku zo nan ku zauna ku kwantar da hankalinku, ita fa bid'an nan ta kasu kaso biyar. Ya ce a cikin kaso na farko, idan an ce wannan biɗa ce mai kyau, Kai, a'a, babu wata biɗa mai kyau, duk fa kullu bid'atun dalala kullu. To shikenan, sai ci to a ɗauko magana Sayyidina Umar dan Alkaddabi, Allah ya ƙara masa yarda. Ya zo manzon Allah sallama ya yi tarawi a lokacin da yake raye kwana 3, bayan nan sai ya daina yi, ya ce ina jin tsoron kar a farlanta wa 'yan al'ummata. Shikenan sai aka daina. Sai na Umar dan Alkaddabi, bayan Abubakar ya tafi, sai na Umar ya zo kwana ɗaya, kwana biyu, sai ya zo ya ce a dawo da wannan tarawi a ci gaba da yi a jam'i. Sai na Umar ya fito wata ran kawai ya ga ana yi, ya ce madalla da wannan biɗa, madalla da wannan biɗa. Kuma wannan da ya ambace ta da biɗa ba za ta taɓa canza suna ba, biɗa sunanta. Ko ba kai saka ce da lalace finnari ba, idan ka faɗa haka kai ne finnarin. Allah ka tsare. To saboda haka ya zamanto cewar sha'anin maulidin annabi mai rabo ne yake yi, mai rabo ne yake yi. Akwai wani bawan Allah wanda muke karatun da la'ilu da shi duk shekara. Duk shekarar duniya an zo da la'ilu, maulidi ya kama da shi za a zuwa da la'ilu. Amma shi kenan ran nan sai ya kuɗi, da ya kuɗi sai mutanen namu ‘yan uwanmu a cikin addini sai suka zo suka yi kaka gida, suka bayi shawarwari, suka ce kaga wannan kuɗin naka, in kana wannan tare-taren yanzu kuɗin nan naka za su kare, kaga wannan kuɗin naka kafa ƙungiya ya kamata a yi, kaga wannan kuɗin naka kaza kaza. Shikenan shekara sai ta kama aka zo maulidi, ya ce kai, ni fa wannan shekara ba ni a wannan abin naku, wannan al'amarin naku ni na gano asarar kuɗi ne da wahala kawai da ɓata wa kai lokaci. In za ku kama sunna, ku kama sunna, in ba za ku kama sunna ba shikenan ku je, kullu dalalatun finnar. Saboda me? Yayi kuɗi. To amma akwai wani kwanan nan wanda ya ce shi ma duk wanda ka gani yana maulidi talaka ne, a layin talakawa ake maulidi. Dama ai can annabawan ma da Allah ya ko talakawa ne, ɗaya ɗaya ne a cikin su sarakuna masu kuɗi. Kuma har gobe talaka shi ya furko da addini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kafara ba zan ba, idan ka tara masu riko da addini 10, da ƙyar ka samu mai kuɗi biyu da suke riko da addini gamgam, suke tura 'ya'yansu zuwa ga karatun addini, suke fahimtar addini. Wallahi da ƙyar ka samu uku ko biyu gamgam. To don haka idan an ce talaka ne mai maulidi, to sai mu ce mu ne masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci kuma muna kan hanya, kar mu ɓata ma wanda suke gurin nan lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu, malumanmu Allah ka ji kansu ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum.